Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Asiri ya tonu akan matsalolin da suke faruwa tsakanin Nijar da ƙasar Benin. Kamar yadda a yanzu haka ya kamata duk wani ɗan ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin ya tsaya saurari wannan cikakken bidiyon a dangane da lamarin da yake faruwa tsakanin Nijar da ƙasar Benin ɗin. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku cikakken rahoton, ku saurara tun daga farko har ƙarshe a kan lamarin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa a dangane da al'amuran da suke faruwa tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin. Kamar yadda a yanzu haka ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Nijar da ɗan ƙasar Benin ya tsaya saurari wannan cikakken bidiyon tun daga farko har ƙarshe, domin zai ji makasudin rigimar Nijar da Benin ɗin, inda a yanzu haka wasu da yawa daga cikin 'yan Nijar ba san asalin dalilin da ya haddasa abin da yake faruwa tsakaninsu da Nijar ɗin ba. Haka zalika su ma 'yan Benin ba san abin da ya haddasa tsakaninsu da Nijar ɗin ba, su ma 'yan Nijar ba san abin da ya haddasa tsakaninsu da Benin ba. A yanzu haka dai ga cikakken rahoton, ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda lamarin ya kasance.
To yau ina so in fito ne in yi maganar matsalolin da suke faruwa tsakanin Nijar da Benin. Kowa ya sani wannan matsalar akwai sa hannun mutanenmu na cikin gida. Yau matsalolin da ke faruwa tsakanin Nijar da Benin akwai sa hannun mutanenmu na cikin gida. Akwai mu da munafikai a cikin gida waɗanda ke hidda sirrin Nijar a waje. Muna son shugabannin mu na CNSP su tsaya su yi nazari, su tsaya su yi bincike a cikin ƙungiyarsu, a cikin mutanensu waɗanda suke tare da su, ko ƴan siyasa ko kuma cikin su tsakankanin sojojin, akwai munafikai a cikin wannan tafiyar da ake yi. Yau ina dalilin da yasa ni ce a cikin su wannan tafiyar da suke akwai munafikai a cikin su. Ko gurbin da sun ka bar mu ƴan farar hula kamar ƴan siyasa su kame wannan gurbin, ko kuma gurbin su cikin su sojojin, a cikin dai biyu akwai munafikai a cikin wannan tafiyar da ake yi. Yau kowa ya gani lokacin da mutanen ga sun ka je Benin aiki, kai tsaye an ka Benin ta samu labarin cewa akwai ƙyan leƙen asiri a cikinsu, har suke cewa kuma akwai ƙyan ta'adda a cikinsu. Yau waye ya ba Benin wannan labarin cewa mutanen da sun ka je su kula da petrol kin Niger ba jikinsu ba na gaske ne ba? Waye ya ba Benin labarin cewa mutanen da sun ka je Niger a cikinsu akwai ƙyan leƙen asiri a cikinsu? Kina abu ne wanda sai ya sai kun tsaya tsakanin ku junanku, kun binciki kanku, ƙyan farar fulla da ke tare da ku waɗanda kun kan ƙyan siyasa a cikinsu akwai minahikai, ko kuma kuwa junanku sojojin akwai minahikai a ciki. Amma a cikin biyun ga sai an samu waɗanda sun ka hidda wani bayani naku na sirri a waje. Kenan minahikan Niger suna cikin Niger. Yau kowa ya gani muna laƙa Benin laifi, muna laƙa Benin laifi, mun yadda Benin suna laifi, amma akwai minahikai a cikin gida na Niger waɗanda ke fidda sirrin Niger a waje. Tunda kun gani waɗanda mutanen da sun je Benin ba su samu kwana 2, inda sun samu kwana 2 ne ko kwana 3 a cikin ƙasar suna aiki, sai a ce Benin sun kai bincike sun ka gane da cewa akwai bashi wanda ba na gaskiya ba, ko kuma akwai ƙyan leƙen asiri a cikinsu. Amma ba su yi kwana ko guda ba. Radda sun ka je ran nan an ka kama su. Kenan abin yana nuna mana cewa a cikin Niger akwai gurɓatatti a cikin wannan tafiyar wadda take so CNSP ku kunya, wadda ba ta so ku ci gaba. Kenan wannan wa junanku ne, ku je ku yi bincike ku gano minahikai a cikin ku suwaye ke fidda muku bayanan sirri. Dan in ba gano minahikai kun kai ba a cikin ku, wannan tafiya taku ba za ta yi kyawu ba, kuma ba za ta ci gaba, kuma ba za ta kawo abu mai karar da 'yan Nijar gaba. Kenan sai kun je kun yi nazari, kun zauna a junan kun yi nazari, ku gane su waye minahikai waɗanda ke fidda sirrin ku a waje. Dan in ba kun kai kun gano sun minahikan kun taka musu birki, tafiya ku za ta yi ko ina ba. Yau mun gani an ɗauki mulki akan cewa za a kwato Nijar cikin tarkon Turawa, za a kwato Nijar cikin bautar da take ciki. To wannan hanyar bautar, banda sojawan Turawa, banda sojawan America da an ka kura, wannan tafiyar mun ga tana so ta saki hanya. Misa mun ce muku tafiyar nan ta so ta saki hanya? Bancin cewa an ce ana so a samar da inci a Niger, a samu mai ta cikin bautar da muke ciki. Bancin sojawan France da an ka kura, wani abu ne an ka canza cikin tafiyar Niger? Na farko, babu abin da muke aiki da shi a Niger. Babu shi, duka abin Turawa ne muke aiki da shi. Mun ce muna son mu samu yancin kanmu abin, amma kuma muna amfani da Turawan har bisa kai ga yanzu. Na farko, kuɗi da muke kashewa kuɗin Turawan ne na mulkin mallaka. Faransi fa kowa ya sani mulkin mallaka ke da an ce ma Faransi fa yana nufin kai bawa ne. Kai mai jina, inda da Faransi fa kake aiki, kana jan an ce Faransi fa yana nufin kai bawa ne. Kai bawa ne kenan, har yanzu Niger mu bayu ne. San da wannan, ku sashi cikin listin ku, ku rubuta wannan na cewa har yanzu mu bayu ne. Na farko kenan, Faransa fa akwai shi, ba shahi shi ba. Na biyu, tashoshin radio kan France da television na France su ne muke aiki da su. Wasu Canal Plus, France 24, wasu RFI, wasu BBC, wasu waye, su ne ke yada ƙarya a cikin ƙasashen Afirka. Su ne ke haddasa ta'addanci. Abinda muke so mu fahimtar da ku cewa abinda sun sa waɗannan gidajen radio kan, ta ya ne za a yi su biya ƙyan ta'adda in babu tashashen radio ka? Ta za a sani waɗannan mutane suna da musu aiki? Kenan ta wannan tashashen radio kan ne suke samun labarun sirri na Afirka, suna yaɗa shi, suna amfani da waɗannan labarun.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da abin da yake faruwa tsakanin Nijar ɗin da ƙasar Benin ɗin. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da wannan rahoton da suka saurara tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika wasu da yawa bai san abin da yake faruwa ba kenan, sai da suka tsaya suka saurari wannan cikakken bidiyon. Inda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa wannan mutumin da ya fito ɗan gaske wato kwam daga ƙasar Nijar yake. Hakan ne yasa ya fito ya warware zare da abawa a dangane da rikicin da yake faruwa tsakanin su da ƙasar Benin ɗin. A yanzu haka mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar suna ta tsokaci a kan ƙasar Benin ɗin, haka zalika su ma 'yan ƙasar Benin suna tsokaci a kan ƙasar Nijar ɗin. Sai dai kuma a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kare mutuncin ƙasarsa, domin kuwa babu wata ƙasa da ta zo za ta taka wa ƙasarsa ta fita lafiya. Hakan ne yasa a yanzu haka yake taka tsantsan akan duk wata ƙasa da za ta zo ta gifta a dangane da lamarin ƙasarsa wato Nijar. A yanzu haka idan ba za ka manta ba, tun bayan juyin mulki shugaban ƙasar Nijar ɗin yake gudanar da al'amuransa 100%. Haka zalika kuma yana samun goyon baya a gurin mutanen ƙasarsa wato na Nijar. Inda a yanzu haka wasu da yawa suna goyon bayan cewa a raba gari tsakanin Benin ɗin da kuma ƙasar Nijar ɗin, duba da irin abubuwan da suke faruwa a tsakaninsu. To mai sauraro, a yanzu haka kai me za ka iya cewa akan wannan rahoton da muka kawo maka, kuma kai wacce shawara kake ganin za ka bayar wacce za ta zamto sulhu tsakanin Nijar ɗin da ƙasar Benin ɗin? Me za ka iya cewa a kan rahoton? To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.